Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na 20. Misalin ƙarfe 11 dare, Kairiya akan gado sai juye-juye take, ta kasa bacci. Buɗe ƙofar ɗakin ta aka yi, da sauri ta tashi. Ganin Abba ne ta ce, "Abba, lafiya?" Abba yana murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau, baby na." Ya zauna a kan gadonta ya ce, "Baby na, ki yi haƙuri, ban ji ta bakin ki ba. Na ce Suraj ya turo da iyayensa. Tun lokacin da na ce ya turo da mahaifansa na ga kamar baki so ba. A tunanina murna zaki, sai na ga saɓanin haka. Baby Khair, ba kya son shi ne? Kar ki ɓoye mun komai, ki faɗa mini gaskiya." Hawaye shar a fuskarta ta ce, "Abba, ba wai ba na son yayi Suraj ba ne, kawai dai akwai wanda nake so na aura ne. Da ba na son wancan ba abin da zai sa na ƙi Suraj, amma Zul ne kaɗai wanda nake so." Abba yana goge mata hawayenta ya ce, "Ki daina kuka, baby na, ai wannan ba matsala ba ne. Ba zan miki abin da ba kya so ba, ba zan taɓa miki auren dole ba. Kin san ai mai ya raba mu da amminki dalilin auren dole. Ki yi shiru, baby na, ki ma wanda kike so magana akan ina son ganin sa. Sannan idan Suraj ya zo na san abin da zan faɗa masa, kin ji, ki yi shiru." Kairiya ta runguma abbanta ta ce, "Na gode Abba, ina son ka sosai. Insha Allah zan masa magana gobe, kuma a goben za ka gansa." Abba ya murmushi ya ce, "Ba komai, baby na, Allah ya kai mu goben." Daga Zul har Rumaisa kwana suka yi idan su biyu. Da asuba tana idar da sallah, a lokacin Zul ya tafi masallaci. Bai dawo ba, ta ɗau makullin motar ta ta bar gidan. Direct gidansu ta wuce. Tana shiga cikin gidan ta wuce part na Momi direct. A lokacin Momi ta idar da sallah tana addu'a. Bayan ta idar, Momi ta ce, "Rumaisa, lafiya na ganki da asuba haka? Ina mijinki?" Kawai Rumaisa ta fashe da kuka ta ce, "Momi, yanzu Zul baya sona, baya ƙaunata." Shh, rufe mini baki Rumaisa. Me yasa kika ce haka? Momi ta ce wa Rumaisa, "Ki mini dalla dalla yadda zan fahimta." Rumaisa ta zub da hawaye ta ce, "Momi, aure Zul yake so ya ƙara. Kwata-kwata auren mu fa sati 2 ne Momi, shine har yana maganar ƙara wani auren." Sai kuma ta fashe da kuka. Momi ta ce, "Share hawayenki Rumaisa. Duk wata macen da mijinta ya ce mata zai ƙara aure suna cikin amarci, to gaskiya abin ba daɗi. Ko ni ce za a mini haka a aure na na sati 2, gaskiya zan yi abin da ma yafi wanda kika yi yanzu. Idan ba da yardar ki ba, to Zul bai isa ya ƙara aure ba." Zulyadin yana dawowa daga masallaci ya shiga cikin gidansa direct, ɗakin Rumaisa ya wuce. Da mamakin sa ya ga a buɗe. A ransa cewa yake ko ta sauko ne daga fushin da ta yi. Zama ya a kujera yana jira ta fito a ban ɗaki, shi duk a tunaninsa tana ciki. Ya kusan minti 30 bai ga ta fito ba. Take tashi ya buɗe ƙofar toilet ɗin ya ga empty. Gidan kaf ya duba, ba ta ciki. Ya fita wajen Isa mai gadi ya ce, "Ka ga fitar iyalina?" Isa mai gadi ya ce, "Na ga fitar ta oga, ni na buɗe mata gate ma ta fita." Jiya hankalinsa ya tashi. Da sauri shi ma ya ce, "Buɗe min gate." Da gudu ya ɗauki na motarsa shi ma ya fita a gidan. Gidansu direct ya wuce. Yana wani mai gadi ya buɗe masa ƙofa ya shiga. Ya hango motar Rumaisa. Yana shiga ya ga falon ba kowa, ya wuce part na Momi direct. Shigansa ya yi sallama. Duk suka ɗaga kai suka kalle sa. Ya zauna a ƙasa ya gaishe da Momi ya ce, "Ina kwana, Momi?" Momi ta ce, "Ban gansa ba kaji. Wato kai baka da mutunci, kana son ja mana magana a idon duniya ko? Yaushe ma aka ɗaura muku aure da Rumaisa da har zaka ce kana son ƙara wani auren iye? Kuma fa kai ka ce kana son Rumaisa, ba wai auren dole aka muku ba. To wallahi bari in faɗa maka wani abu. Idan Rumaisa bata amince da auren nan ba, to dai kai ma sai dai ka haƙura." Zillalin jikinsa yana ɓari ya ce, "Momi, wannan bai kamata ba, ku mini adalci. Ina so na aure Kairiya, ba wai don ba na son Rumaisa ba ne. A'a, ko kaɗan ina son Rumaisa Momi, kuma ina son Kairiya." Momi ta ce, "To ka zaɓi ɗaya, Kairiya ko Rumaisa?" "Duka Momi, duk ina son su." Ya zo har gaban Rumaisa ya ce, "Rumaisa, don Allah ki yarda da ni." Momi ce ta katse shi ta ce, "Kar ka ɓata lokacinka, ba za ta taɓa auren Kairiya ba, muddin Rumaisa ba ta amince maka ba. Wannan shine ƙarshen magana." Momi ta ce, "Maza tashi ku bar mini gida." Zul duk jikinsa ya yi sanyi. Rumaisa ta tashi ta fita, tun kan ya bar cikin gidan ya ji ƙarar motar ta, alamar ta tafi kenan. Kasa driving motar yayi, ya zauna kawai a ciki. Shine bai ja motar ba sai kusan bayan minti 40. Direct gidansa ya wuce. Yana shiga ya fara jin ƙamshin girkin Rumaisa. Kicin ya shiga ya ga tana ta faman girki.
Tana ganinsa ta masa murmushi ta ce, "Nurul Hayat, sannu. Ka yi haƙuri. Nan da minti 15 zan gama breakfast ɗin, kaji." Mamaki ne ya cika sa, "Okay" kawai ya ce ya fita a kicin ɗin. Ɗakinsa ya je ya yi wanka. Bayan ya gama, falo ya je ya zauna ya kunna TV. Shigowar saƙo ya ji a wayarsa, take ya buɗe don ganin sunan Kairiya. "Ka yi haƙuri nawa. Na san yanzu ya yi safiya na kira ka ko na tura maka saƙo. Amma dai ba zan iya jira zuwa anjima ba ne shi ya sa. Ka san menene ya faru? Abba yana son ganin ka, insha Allahu za mu kasance tare har ƙarshen rayuwarmu. Don Allah ka zo wajen ƙarfe 11:30 haka, na yi missing ɗinka." Sa hannunsa ya a gashin kansa ya ce, "Ya Allah ka taimake ni." Rumaisa ce ta taɓa shi ta ce, "Husby, breakfast ɗinka ya yi ready, ka zo dining." Zul ya ce, "No, ki kawo mini a nan." Rumaisa ta ce, "Okay to." Rumaisa ta kawo masa abinci suka zauna suka ci. Mamakin ta kawai yake yi. Bayan ɗazu ta gama masa rigima, yanzu kuma tana pretending kamar ba abin da ya faru. Bayan sun gama cin abincin ta kwashe plate ɗin ta kai kicin ta wanke. Cikin minti 10 ta gama ta fito ta same shi a falo yana zaune. Ta zauna kusa da shi ta shafa fuskar shi ta ce, "Ka yi haƙuri mijina. Na san na ɓata maka rai." Zuledin ya murmushi ya ce, "Ba komai matata, ya wuce. Yanzu Kairiya ta tura mini saƙo akan abbanta yana son gani na. Rumaisa, ina buƙatar taimako don Allah. Ke ce kaɗai za ki iya. Please, don Allah ki amince na auri Kairiya, ki amince na je na samu abbanta na ce masa i ina so na aure ta." Rumaisa a take ta fara zub da hawaye ta ce, "Zulyadin, zan iya maka komai a duniya, amma ka yi haƙuri, ba zan iya amincewa ka auri Kairiya ba. A yanzu ko an jima ko nan ma da shekara 1000 ne." Zulyadin ransa idan ya yi dubu ya ɓaci. Ya ce, "Rumaisa, wannan wani irin kishi ne? Wannan ba halinki ba ne, me yasa kike son kanki da yawa? Kin ban kunya, kin ban mamaki, tur da halinki." Ya fita ya bar mata gidan gaba ɗaya. Zubewa ta yi a ƙasa ta fara kuka sosai, cewa take, "Ina son ka Zil, ina son ka. Ba macen da daga aurenta sati 2 ta ji mijinta na maganar kishiya bata ji kishi ba. Bata ji yadda nake ji ba. Ka yi haƙuri Zil, ka yi haƙuri ka yafe mini." Haka ta yi kuka mai isar ta, kanta sai sarawa yake yi. Tashi ta yi ta shafa Panadol ta kwanta, bata fi minti 5 da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. 12:30. Abba zaune da Kairiya a falo, Abba sai duba agogonsa yake. Ya ce, "Baby na, baki masa magana akan ina son ganinsa ba ne?" Kairiya ta ce, "Wallahi Abba, na tura mashi saƙo kuma saƙon ya nuna min ya shiga. To ban san ko ya gani ba." Abba ya ce, "Me yasa ba za ki kira sa ba? Ina da abin da zan yi fa ƙarfe 1:30. Ki kira shi yanzu please." Kairiya ta ɗau wayarta ta kira sa kusan sau biyar amma bai yi picking ba. Ta ce, "Abba baya picking call ɗin fa." Duk hankalinta a tashe. Abba ya ce, "Idan bai zo ba nan da minti 10 gaskiya ni zan wuce." Text ne ya shigo wayarta, a take ta duba ta ga Zil. "Ki yi haƙuri Kair, ki yi haƙuri. Rumaisa ta ƙi ta amince na aure ki. Kuma iyayena sun ce lallai lallai sai ta yarda sannan zan aure ki. Amma insha Allah zan ci gaba da ƙoƙari. Ki yi haƙuri kin ji? Bye." Hawaye ta fara. Abba ya ce, "Kairiya, mai ya faru?" Shiru tai bata ce komai ba. Karɓar wayar ta Abba ya karanta message ɗin tsaf. Abba ya ce, "Baby na, me ne kike ƙoƙarin ya faɗa haka? Ban gane ba, ki mini dalla-dalla, wace ce Rumaisa?" Kairiya tana share hawayenta ta ce, "Matarsa ce Abba." "What?" Abba ya ci gaba. "Daman yana da mata shine baki sanar da ni ba? Rubbish." Duk sanyin falon yana zufa. Cire babbar rigarsa ya ijiye a gefe. Falon shiru sai sautin kukan Kairiya. Abba a rayuwarsa bai son ganin Kairiya tana zub da hawaye, har cikin ransa yake ji. Ya yi sassauta muryarsa ya ce, "Mama na, na san kina son shi sosai. To ba zan ce ki daina son shi ba, amma dai ba ni da right da na faɗa miki haka. Amma dai ki yi tunani mai kyau. Ban ce kar ki auri mai mata ba. Abin da kawai nake so na ce miki shine ki yi addu'a Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Idan har za ki jira shi har sai matarsa ta amince, ba matsala." Kairiya ta riƙe rigarsa ta ce, "Abba, wallahi na haƙura, Surat zan aura. Wallahi na haƙura da Zulyadain." Abba ya ce, "Shh, baby na, aure ba a masa haka. Kar ki auren huce takaici.
Har yanzu ke yarinya ce, ki nutsu ki zaɓi abin da kike so a rayuwarki. Kairiya ta ce, na yarda da Suraj, ba wai don Zulya mini haka bane na zaɓi Suraj. A'a, Suraj ko ba komai ina ƙaunarsa, ina jin shi kamar jini na. Abba ya ce, to shikenan, madalla. Ki goge hawayenki, mu ta addu'a Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Gidan su Suraj gida ne babba a cikin anguwar Fori, ya haɗu iyakar haɗuwa. A falo wani dattijo dogo chocolate color, yana da dogon hanci da idanuwansa daidai na manya. Yana zaune a lallausar kujera, sai gefensa wata farar mata, amma da gani hasken na kanti ne, bleaching, wanda ba za ta wuce shekaru 47 ba. Doguwa ce ita ma, tana da manya-manyan idanu, buɗaɗɗen hanci da bakinta madaidaici bai da girma. Suraj kuma zaune akan kafet, kansa a ƙasa. Suraj ya ce, Abu, yarinyar sunanta Kairiya, 'yar gidan Alhaji Ibrahim Muhammad Fu'ad Mai Naira. Buɗe baki matar ta ta ce, an yi yaron nan, ka san mai kake faɗa kuwa? 'Yar gidan Fu'ad Mai Naira guda. Suraj ya yi murmushi ya ce, haba mami, 'yar shi ce ta cikinsa. Mami ta zara ido ta ce, ina kai ina yarinyar mai naira? Ai ta fi ƙarfinka. Abu ne ya katse ta ya ce, haba Saudiya, kike magana haka? Ai mace ba ta fin ƙarfin namiji. Kai kuma Suraj, ka sanar da mahaifin yarinyar za mu zo sati mai zuwa insha Allah. Suraj yana so sake ya haɗe da murmushi ya ce, na gode Abu. Ni zan fita ofis. Abu ya ce, to sai ka dawo. Ya tashi ya fita a falon. Abu ya ce, mamanmu ne, ni zan fita. Ta ce, to Alhaji, sai ka dawo, Allah ya kiyaye hanya. Ya amsa da amin ya fice a gidan. Yana fita a falon wata yarinya wacce ba za ta fi shekaru 21 ba ta fito daga ɗaki. Doguwa ce baƙa, tana kama da Abba sosai. Hancinsu iri ɗaya, dogo tsit kamar fensil. Da bakinta irin nasa ƙarami, sai idonta dara-dara irin na mahaifiyarta Mami. To masu saurare, bari mu dakata.